Wata sabuwa, wata sabuwa. Allahu Akbar. An kama wata babban mota trailer da mutane daga cikin ƙasashenmu na AES. Burkina Faso ta kama wata babban mota. An shigo da mutane kala-kala, daban-daban, iri-iri. Wannan mota ita ce wadda aka kama, ta shigo da mutane cikin frontier, ta shigo da mutane, aka ce daga Cote d'Ivoire ta shigo cikin Burkina Faso da mutane wanda ana ganin cewar mutane wanda ba a yarda da su ba, ana zaton cewar 'yan ta'adda ne. Wannan mutane, mutane ne kala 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 kala, farfaru da barbaku. Wannan mutane me za su yi a Burkina Faso? Yaya aka shigo da su ta fraud? Burkina Faso ta kai matsayin da yanzu in za a shigo da mutane sai an shigo da su ta fraud ne, in dai ba 'yan ta'adda ba ne ba. To wannan mutane ba mutane ne masu gaskiya ba, ba mutanen ƙwarai ba ne, tunda ba neman kuɗi suka shigo ba. Duk abin da suka shigo a fraud ne suka shigo. Wannan fraud, wa'annan mutane da ka gansu ka tabbatar da cewa miyagun mutane ne. Mali, Burkina Faso da Niger, France, America da ƙungiyar Turai, Union Europeans, sun rantse sun maya sai sun kawo ƙarshen mulkin sojoji a Afirka, ko mun so ko ba mu so ba. Tun daga lokacin da aka yi juyin mulki a Burkina Faso, aka yi a Mali, aka yi a Niger, Europeans sun ɗauki alkawali, sun sha alwashi ai yanda za a yi a kawo ƙarshen Ibrahim Traore. Shine uwa ba da mama game da wannan tafiya da ake yi. Jagoran 'yan Afirka, jagoran matasa, yana son ya sa a yi musu revolution a Afirka, a rabu da su, a rabu da harkokin da suke yi, a kubce daga hannunsu don a sami inci. France ta ƙara wannan magana, ta ce wai Burkina Faso, abubuwan da ake gayi Ibrahim Traore na yi a duniya ya ɗauki hankalin duniya, ya sa duniya duk ana magana Ibrahim Traore, wai farfaganda ne ake yi. Ta biya Deutsche Welle, ta biya BBC kuɗi, ta ɗauki gidajen jaridu ta sa su ɗaya da wannan abu, wai farfaganda ne ake yi, cewar wannan abubuwan da Burkina Faso yake yi shi Traore ba gaskiya ba ne, duk farfaganda ne ake yi don a ɗaga sunansa, a ce yana aiki, a ce kaza, don a ɗaga mulkin soja, don a taimake sa, don a kawo mai farin jini da soyayya al'umma. Menene maganar? Tafiyar da Ibrahim Traore yake yi da AES suka kirkiro, Mali, Burkina Faso, Niger, tafiya ce mai tsawon zango, mai dogon nisa. Insha Allahu muna addu'a Allah ya ba mai rabo sa'a. France ta ratsi ta maya, sai ta kashe wa'annan sojoji ko kuma su yi mata biyayya. Duk wanda kuka ga Faransa ta bari, to ya sabka daga hanya ta mulkin soja ta revolution. In har kana bisa wannan hanya, ka'ida wallahi Faransa sai ta ɗauki ranka. Amma mu mun san ranka yana ga hannun Allah. Duk wanda Allah ya sa aka ɗauki ransa, to Allah ne ya ɗauki ransa. Mun tawakkali da Allah, mun yarda da Allah ne ya kawo ƙarshen sa. Jama'a, mai tuni da Ibrahim Traore, Thomas Sankara ne ya gai wasu abubuwa, ya ce dole ne fa su sani akan ƙasarsu da arzikin ƙasarsu, su ne za su kawo ma ƙasarsu ci gaba, su ne za su arzita ƙasarsu, ba wani zai kawo masu ci gaba ba. Shekaru 42 Muammar Gaddafi ya yana mulkin soja. Europeans da America da France ba su daina bibiyarsa ba, suna mai gazagon kasa da cewar sai sun kashe shi, har sai da suka kawo ƙarshen shi. Kowane ne kai a Afirka ka ce za ka yi mulki na revolution, ko kaki ko kaso, ka sani Turawa sai sun kawo ƙarshen mulkin ka. In za ku yi aikin da za ku yi, ku je ku yi aikin da za ku yi, sojoji. Haka Ibrahim Traore ya ce kowa je ya yi abin da za ya kayan lokacin sabkarsa daga mulki ya yi, kuma dai Allah ya sabke ka ko kuma dai mutuwa ta zo ta ɗauke ka. Turawa ba za su barin bibiyar ku ba, ba za su barin nuhukku da shari ba ko su kace ku sojoji, sai lokacin da kuka dawo kuka musu biyayya. Shekaru 30 Idris Deby sai yana ma Turawa biyayya. Ran da ya ce zai juya musu baya, sun kashe shi. Ba wani mutum ɗan gaban goshin Turawa sai wanda yake musu biyayya. Muna ba ku shawara 'yan CNSP, abinda Traore ya gayi shine gaskiya. Ba ta yiwuwa mu fi mutane arziki su fi mu jin daɗi. Ku je ku tono arziki, ku fidda mutanenku daga yunwa, daga talauci, kafin lokacin ku yi, ko kuma ku dawo kuma Turawa biyayya. Ka'ida ɗayan biyu sai an yi guda: ko ku musu biyayya ku zamna lafiya ku da su, ko kuma ku tono arziki kafin lokacin da za su kashe ku yayi, don tabbas sai sun kashe ku. Wannan shine magana.
Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun gani sama réseaux sociaux, mutane 'yan adawa na ƙasar Nijar, waɗanda ba son ƙasar Nijar ta ci gaba, sun hito suna wasu magunguna dangane da zuwan Premier Minister, Minister ƙin économie namu na Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine, a ƙasar Ivory Coast, ƙasar Côte d'Ivoire. Sun hito suna wani magunguna, ai CNSP ta yi trahir ƙin AES, ta yi trahir ƙin Assimi Goïta, ta yi trahir ƙin Ibrahim Traoré. To ku sani da cewa waɗannan mutane fa karnan 'yan siyasa ne kuma karnan farautar Turawa ne. Ali Muhammad Lamine Zeine ya tafi ƙasar Côte d'Ivoire ne domin gabatar da abin da ya shahi muradun ƙasar Nijar, kuma intérêt ƙin Nijar ne ya tahi karewa, ba ya tahi ne don wani abu da Alassane Ouattara ba. A ya tahi ne saboda ƙasar Nijar. Ku sani da cewa ƙasar Nijar tana cikin ƙasar da aka ba hurumi cikin banki na ƙasa da ƙasa, wanda aka raida da ƙasar Nijar ta amso kuɗi ko nawa take so. Ba su yi wata wata ba, sai suka nuna cewa ƙasar Nijar ba bashi take so ba. Ƙasar Nijar ba wani abu take so ba, amma tana kare muradinta ne. Ƙasar Nijar ƙasa ce wadda zawar wannan shugabanni ta samu ci gaba kala-kala na tattalin arziki, wanda har Bankin Duniya ya ce ƙasar Nijar ko nawa take so ana iya ba ta shi. Ku sani da cewa ƙasashe da dama suna son su zo su ciwo bashi bankin ƙasa da ƙasa, Bankin Duniya, amma an hana mu saboda bashi ya yi musu katutu. Ƙasar Nijar kuma ta cika sharuɗa kala-kala irin na mulki na adalci da kuma irin yi ma ƙasa aiki na ƙwarai. To ƙasar Nijar ba ta son kuɗi irin wanda za a ba ta na bashi, saboda ƙasar Nijar intérêt ƙin ƙasarsu take karewa. Ali Muhammad Lamine Zeine ya zo ƙasar Côte d'Ivoire ne saboda kare muradun ƙasar Nijar da kuma irin abubuwan da duniya ta raida da cewa ƙasar Nijar ƙasa ce wadda ake mulki na ƙwarai. Duniya ta raida da cewa ƙasar Nijar ƙasa ce wadda shugaban ƙasarta wanda yake kulawa da 'yan ƙasar shi da Nijar. Ƙasashen duniya baki ɗaya, har Turawa da suka yi ta hitowa suna ta yi muna sa'insa lokacin juyin mulki, yanzu sun komo sun ce lalle ƙasar Nijar ta cika sharuɗa da dama akan gindaya ƙasar Nijar ƙasa wadda ya kamata a yi koyi da ita na iya tattalin arziki da iya tsara ƙasar Nijar akan talakan Nijar ya gani a ƙas. To wannan fa shine zuwan wannan mai girma Ali Muhammad Lamine Zeine. Ali Muhammad Lamine Zeine, kowa ya sani tun zamanin Tandja mutum ne wanda ya riƙe mukami na ministan tattalin arziki kuma aka samu galaba. Yanzu shi yasa kuma yake da mukamin Premier Ministre, chef de gouvernement, yake da mukamin ministan tattalin arziki. Alhamdulillahi, yau duniya ta shaida Ali Muhammad Lamine Zeine, CNSP ta kawo ci gaba da dama a cikin ƙasarmu ta Nijar, wanda muke alfahari da shi a cikin ƙasarmu ta Nijar. Don ka zuwan da Ali Muhammad Lamine Zeine ya zo, taro ne na ƙasa da ƙasa wanda ƙasashen duniya ne suka taru, aka zo aka faɗi abubuwa wanda duniya ma sai da ta yaba ma Ali Muhammad Lamine Zeine domin irin ƙoƙarin da suke kawowa da tattalin arzikin da suke kawowa a cikin ƙasarmu ta Nijar. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, mu ci gaba da yi ma ƙasarmu addu'a. Mu ci gaba da yi ma wannan shugabanni namu jajatatti zaɓin Allah, mu ci gaba da yi musu addu'o'i. ‘Yan Nijar, Allah ya haɗa kawunanmu. Mu raba kanmu da duk wani mutum wanda zai hitowa ya yi muna magana irin ta ƙamzon kurege, ko ya kawo muna hadisin Musa, ko ya kawo muna abin da bai dace ba. To mu auna da hankalinmu, mu san da cewa mu mutane ne masu ilimi, ba dabbobi ba. Duk mutum iya kawo muna wani magana wanda ba ta da kyawu, mu taka mai burki, mu san da cewa ƙasar tan tamu Ita ce a gaba gare mu. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya kawo muna ci gaba da dama wanda ɗan Nijar muke alfahari gare shi. ‘Yan uwa, ku watsa wannan bidiyo ya shi ko ina domin yana da muhimmanci gare mu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Firayim Minista namu Muhammad Ali Lamine Zeine ya tafi ƙasar Cote d'Ivoire, sannan mun ga har ya zauna da Alassane Ouattara, maƙiyin ƙasa na farko namu na Niger, Alassane Ouattara. To menene ma sababin ziyaran Muhammad Ali Lamine Zeine ga Cote d'Ivoire? To sababin zuwan Premier Minister namu na Niger ga garin Abidjan, ƙasar Cote d'Ivoire, shine don ya halarci taro da aka yi na bankin BAD, Bank African de Development. Da sunan shi na cewa tsohon babban ma'aikaci na wannan bankin, kuma da sunan shi na cewa ministan ne na kuɗi, ministan na finance na Niger. Cikin magana ya yi maganan bankin nan da su ne suke zuba kuɗi ma, suna cikin banki guda shida wanda suke zuba kuɗi da a yi ginin barrage Kandaji, wanda yanzu an dawo da projen barrage Kandaji, ana so a yi shi da gaske a tado shi, wanda za a samu kuma wuta itatta kuma da filaye da ruwa wanda za a bunƙasa arzikin noma a ƙasarmu Niger. Cikin magana ya jinjina ma wannan tsohon shugaban da ya bari na Bank African Development. Sannan kuma Niger tana cikin ƙasashe 12 wanda za su yi zaɓen sabon shugaban wannan bankin. Bankin nan yana da partenaire, abokanin hulɗa, ƙasa kusan 80. Amma cikin waɗannan ƙasashen 80, ƙasa 12 ce kaɗai za su yi zaɓen wannan shugaba, kuma Niger tana cikin su. Sannan Niger ita ce wanda take rahoton wannan shekarar na zancen harkan zaɓe, a sababin da ya sa Prime Minister ya tahi wannan abun. Cikin diskurkin shi, cikin maganar shi da aka bashi magana, ya ƙara bayyana ma wa'annan mutanen gaba ɗayansu daga ma Abidjan kin na tafiya tamu yanzu ta Niger samun yancin kai wurin abinci. Ya ƙara bayyana program kinmu da ake yi don a yi noma isassa mu ci da kanmu. Ya ƙara bayyana sababi da yawa na amshe wurare kamar su irin su uranium daga kamfanin da baya amfana mu. Ya ƙara bayyana proje da muke yi don a ƙara bunƙasa arziki, don a samu isassan wutar lantarki. Ya ƙara magana na bisa harkan tsaro a Niger. Sannan kuma ya yi maganan AES kinmu da cewa ga munan ƙungiya ce muna tafiya tare. Ya bayyana ma duniya gaba ɗaya. Abu ne wannan yana da kyau, mai muhimmanci. Duk yawanci Prime Minister in ya hita yana yin wata diplomasiya mai kyau don ya bayyana da ya ne tafiyan ƙasarmu da duniya ta gane, don a yaƙi duka wasu ƙarshe-ƙarshe da ake mana. To sababin kuma zaman Premier Minister da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, wanda mun san da cewa Alassane Ouattara babu wani alheri da yake zo mana daga wajen shi, kuma maƙiyin ƙasa ne. To amma mu saurara daga bakin shi Premier Minister da kanshi.
Le chef de l'État a décidé de recevoir les chefs de délégation qui sont arrivés. À ce titre, nous avons eu l'honneur d'être reçus. Notre présence en Côte d'Ivoire s'inscrit exclusivement dans le cadre de la tenue des assemblées annuelles de la Banque africaine de développement. Notre présence en Côte d'Ivoire s'inscrit exclusivement dans le cadre de la tenue des assemblées annuelles de la Banque africaine de développement.
A Hausa, Prime Minister da kanshi ya ce Alassane Ouattara, shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, tun da shi ya shugabanci wannan taron da aka yi, ya buƙaci ya haɗu da duka shugabannin tawaga wanda suka zo a wannan sababin ne suka je kawai ya tarbe su. Prime Minister ya ce sababin ziyaransu a Abidjan, Cote d'Ivoire, kawai saboda taron BAD ne, saboda taro da ake na kowane shekara na wannan bankin na BAD. Wannan bayani ne mai kyau na cewa Prime Minister da kanshi ya bayyana duka tambayoyin da suke cikin kanmu na taya ne zai je ya zamna da makiyin Niger kuma makiyin AES, amma kuma muna tafiyan AES kenan, abu ne baya da kyau. To Prime Minister da kanshi ya yi bayani. A wannan shiga-shiga da Prime Minister yake na zama da bankuna da yawa, muna fatan hakikanin cewa yanzu dai kam lokacin barrage Kandadji nan yayi, kuma kamar yadda suka faɗi a taron su da suke a Washington na cewa aiki za a fara shi a da gaske. To muna fatan insha Allah barrage Kandadji mu reality ne, ba propaganda na siyasa ba. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.